Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Amir yana shiga ya ji saukan mari. Fatima ce ke tsaye gefen ƙofa tana jiran zuwan shi. Ihu ya saki sosai wanda ya sa Hajiya fitowa da gudu. Lafiya? Ta faɗa tana kallon su su uku, sai kuma shi Amir da ke kuka. Momi, wannan banzan Amir ɗin ne mana, wai ya yi wasa da wannan mutumin har da cewa yana da kyau, in ji Walida. Iye, Hajiya ta faɗa cikin yanayin fushi. Wallahi Momi, da muka shiga wasa suke da Daddy fa, abin da Daddy bai taɓa yi da mu ba, shi ne kuma yake cewa yana son shi. Na tsane shi wallahi gaba ɗaya, in ji Khalifa ya faɗa cikin yanayin fushi da ɗacin zuciya saboda kishi da aka dasa mishi a zuciya. Banda kuka ba abin da Amir ke yi. Wajen Amir Hajiya ta zo ta kama shoulder ɗin shi ta girgiza shi kafin ta ce, ba na hana kai mishi magana ba, kana son in ci ubanka ko? Ta faɗa tana jijjiga shi. Cikin kuka sosai girgiza mata kai. Yawwa, hakan yayi. Wallahi da sake ji kayi magana da shi da kaina zan zane ka. Ina fatan ka fahimce, ta faɗa cikin fushi. Cikin kuka ya ɗaga mata kai. Very good, ta faɗa tana sakin shi. Wato kun same su suna wasa ko? Ta sake tambayar su tana kallon fuskokin su. Eh mana, wallahi shi ma wannan mutumin sai shagwaɓa yake wa Daddy kamar wani ƙaramin yaro, in ji Fatima. Ai yanzu kun gani, yanzu ai kun gani da cikin idanuwan ku, to wallahi ku fita harkar shi, ta faɗa a taƙaice tana juyawa cikin tsananin ɓacin rai. Tabbas ta san dole ta yi wani abu akan wannan abun. Ba ta bari ta zuba ido tana kallon ana cutar yaranta da kuma ita kanta ba. Mudassir cikin yanayin damuwa ya ƙarasa ɓangarensa. Abin da kawai yake jin zai taimake shi da ofis. Ya san yawan aiki zai sa ya cire shi daga cikin wani damuwa. Abin mamaki yadda yaran suka yi treating ɗin shi ya maida yana jin a ranshi hakan bai mishi daɗi ba. Ya san Hajiya ce ta treating ɗinsa haka. Yana matuƙar son ya haɗu da ‘'yan uwansa saboda jini ɗaya yake gudana a jininsu. Wani irin zafi yake ji a kullum, yana tunanin ya rasa komai a duniya saboda bai da uwa. Amma har da ‘yan uwansa da suke jinin mahaifinsa su ma ba su ƙaunar shi. Dan ya rasa uwa mafi girma a rayuwarsa, ya san da tana da rai da shi ma yana da ƙannen shi wanda za su na kallon su suna jin daɗi. Yana cikin wanke face ɗin shi ya ji hawaye saboda yadda zuciyar shi ke zafi. Har yanzu she can't still remember abin da ya yi wa Shahida da take ƙoƙarin yi masa irin wannan abubuwa. Duk da alwar yayi ya zauna na bathroom ɗin ya fara hawaye sosai. Baƙin ciki ya sa ya zub da hawaye, ya manta rabon da ya zauna ya kuka. Ya yi kewar mahaifiyarsa sosai, babu abin da yake yawo a ran shi kamar ƙananan yara kamar shi. Ya san da akwai ƴan ƙananan yara da ba su da uwa, ya san suna cikin abubuwa fiye da shi, ya san suna kuka sosai a cikin yanayin rayuwar da suke ciki. Oh, tab, ya faɗa yana ƙoƙarin daidaita kanshi. The only thing da ya tuna shi ne ya kasance strong, ya behave, shi ma bai damu ba. Alwala ya sake ya fito face ɗin shi kamar babu abin da ya faru. Dad ɗin shi ne ya gani tsaye kusa da masu gadi yana faɗa musu su ba wanda zai zo daga kamfani ɗin kaya damar shiga gidan. Duk ya ƙaraso cikin murmushi a face ɗin shi. Dan ƙura mashi ido Alhaji ya gano da akwai matsala tare da shi. Ya kalla a cikin idanuwansa. Bai ce komai ba, ya yi introducing ɗin shi gare su, wato masu gadi da security ɗin shi. Yana faɗa musu shine babban ɗan shi. Gaida shi suka yi, Khalifa da Amir ne suka fito. Da ganin idanuwan Amir ya san yayi kuka, bai tambaye shi ba me yasa. Masallaci suka wuce tare, nan ma Alhaji ya dinga faɗa wa waɗanda suke sallah tare da ga ɗan shi da saboda yadda suka ƙura mishi ido. Banda ba sha Allah ba abin da suke cewa. Wani ba cewa yayi. Amma mahaifiyar shi Balarabiya ce ko? Dariya Alhaji yayi. Yana cikin farin ciki ya faɗa su ɗin shi ita daga Adamawa take. Khalifa barin sa yayi dan ya je gida yana faɗa wa mom ɗin shi abin da daɗi suke faɗa wa mutane. Wanda baƙin ciki babu abin da haka ya ƙara ƙunsa wa Hajiya. Suna dawowa gida suka tarar da masu sai da kayan da Alhaji ya kira sun kawo kaya masu uban yawa.
Ɓangaren Mudassir suka shiga, har da shi kanshi Alhaji. Shaddodi aka baza sun fi kala 30, Mudassir wanda zai zaɓa. "Daddy, yanzu cikin waɗannan kayan duk zan dinga yawo?" ya faɗa yana kallon kayayyakin da ke gaban riguna. Dariya Alhaji ya yi tare da masu kayan. Da ƙyar ya yadda ya ɗauki kala 10 saboda shi baya son manyan kaya, ya fi son ya riƙa sa ƙananan kaya. Amma daga ƙarshe suka tsaya a 10, duk da ba yadda Alhaji bai yi da shi ba akan ya ƙara ya ɗauki 15, amma ya ƙi. Bayan ya gama ɗauka ya haɗa da only five hula, su ma sai da aka yi da ƙyar ya karɓa. Alhaji was saying, "Wata rana da kanka zaka dinga neman irin waɗannan kayan," ya faɗa cikin yanayin wasa. Kafin nan Dad ya amsa mishi. Biyan sa Alhaji ya suka fita daga gidan. "Yanzu ka je ka canja, za mu je family house, sannan direba ya biya da kai Shoprite ka sayi waya. Make sure ka sayi biyu. Ɗaya ta personal use, ɗaya kuma saboda aiki." "Daddy, ina da guda ɗaya. Ina da SIM," in ji Mudassir. Bayan kamar minti 15 Mudassir ya shirya cikin white shadda. Ya yi kyau sosai kamar ya tafi da numfashin mutane. Hula ya ɗaura a kanshi ya fito falo. "Ya Alhaji," Alhaji ya faɗa yana dariya, shi ma dariya yana karkata hular shi gefe guda. Cikin ran Alhaji kan babu abin da yake cewa sai alhamdulillah da wannan kyauta da Ubangiji ya mishi. Kawai yake maimaitawa cikin ranshi. Yana kuma kallon yaron nashi da yake ba shi farin ciki har cikin zuciyarsa. Har yau ya rasa gane me yasa Mudassir ya zama jigon rayuwar shi. Duk sanda yake tare da shi mantawa yake da kowa. Miƙewa yana cewa, "Mu je in baka ATM in case zaka buƙaci kuɗi," Alhaji ya faɗa yana ƙoƙarin fita ƙofa. Bayan shi Mudassir ya bi yana jin wani iri saboda kayan da ya saka a jikinsa. Suna fita Alhaji ya faɗa wa direba inda zai kai shi, sannan ya shiga ciki ya ba wa Mudassir ATM card ɗin. Bayan sun tafi ya zauna yana tunanin ta yaya zai yi ƙoƙarin handle ɗin Shahida. Alhaji Musa, wato the best friend, ya kira yana faɗa mishi yadda Shahida ke neman watsa mishi gida. "Wallahi ni ina mamaki. Ban san ya zan yi wannan matar ba, saboda ita na ɗauke shi daga ƙasar nan shekara 17, kuma har yanzu bata daina nuna ƙiyayyarta ƙarara gare shi ba. Me ya kamata na yi? Ka bani shawara don Allah, kar ta watsa min gida," Alhaji ya faɗa cikin yanayin fushi. "Ka kwantar da hankalinka abokina, wanda a wata da hankali ba ne, kawai yaranka zaka jawo a jiki a tare. Ka faɗa musu duk duniya ba su da kamar Mudassir. So kar ka bi abin da mom ɗinsu take faɗa musu. Kada ka faɗa mata komai, za ta dinga yawo da shi ne? Ka bar ta da halinta kawai," abokin nashi ya faɗa mishi cikin sanyin murya. Shiru Alhaji yayi ya rasa abin faɗa. "Kai kamar baka san abin da take yi, Mudassir ba yaro ba ne. Yanzu ya riga ya girma, so babu wanda zai cutar da shi saboda sai dai kawai ta yi abin da za ta yi. And insha Allahu babu abin da zai faru. Don haka please kar ka saka wa kanka damuwa." "Okay, na ji na gode," Alhaji ya faɗa mishi kafin ya kashe wayar. A gidan kakan Mudassir kan bai ɓoye farin cikinsa ba, ya yi farin ciki sosai da ya gansu. Sannan kakannin su ma sun yi matuƙar farin ciki da ganinsa, sai dariya suke duk inda ya je. Relaxing ya zauna yana matuƙar ƙaunar familinsa. Abincin da aka kawo mishi bai ci ba saboda tuwo ne. Daga nan suka fita zuwa Shoprite, ya siya wa kanshi drinks da kala-kala da abubuwa masu daɗi. Ba su dawo gida ba sai ƙarfe 8:30. Ɓangaren Dad ɗin shi ya shiga bayan direba ya kai mishi kayan da ya siyo mishi ɓangaren shi. Yana shiga tare da Hajiya da yaranta, bai ƙarasa ciki ba ya ga duk sun sauya fuska. Shi kuma Alhaji ya saki murmushi. "Ka dawo kenan. Yaya kakannin da aka?" ya faɗa mishi. "Daddy, fine," ya faɗa cikin sanyinsa. "Daddy, zan je in yi sallah in kwanta. Ba za ka zo ka zauna ba? Muna yin wannan fa abu kowane evening," ya faɗa mishi yana kallon shi. Hajiya sai fama harashi kawai take saboda haushi. Yadda shaddar yayi masa kyau ma yana kashe ta. In short, ita komai game da shi haushi yake bata. "No Dad, kawai ma yi gobe. Good night. Abincin fa ka ci ne?" Alhaji ya faɗa yana kallon damuwa a fuskar ɗan nashi. "Don't worry Fatima, lafiya ta ƙalau," ya faɗa cikin sanyinsa, ya zo ya bar musu falon. Filin shi kaɗai ke da yake zaune. Shi kanshi Alhaji shiru yayi, not talking. Su ma yaran gaba ɗaya sun yi shiru sai shi dai Amir yana son Mudassir, amma gashi ba ta da damar ko magana da shi, balle ya zama ya zauna a kusa da shi. Maganar shi ya koma ya sallah, ya dawo ya ɗauki drinks da cookies ya ci kaɗan ya kwanta yana tunanin halin rayuwa. A Adamawa kuwa Hajjo tana yin ayyukanta kamar uwa. Bayan ta saida ta ƙara siyo wake na gobe, har dankali ta siyo saboda ta ga za a saya. Ta riga ta shirya komai yadda ya kamata kamar ita ce uwa a gidan. Har rama ta yi lokaci guda saboda yadda ba ta da time ɗin komai sai na ƙannenta da kuma yadda za su yi su ci abinci. Sai da siblings ɗinta sun ci sun ƙoshi suka kwanta, sannan ita ma ta kwanta cikin bacci. Tana cikin bacci ta ji ana "Hajjo, Hajjo." A gigice ta miƙe zaune, zuciyarta tana matuƙar bugawa.
Idanuwanta a buɗe suke, ta ji abin da ake kiranta, ta ji kuma daga inda sunan yake fitowa. Da sauri ta fito waje, har zaninta yana neman kaucewa. "Kai dan ubanki, ina abinci na?" Wasu abin da babanta ya faɗa mata. Idanuwa ta fara murzawa tare da cewa, "Ba babu," ta faɗa gabanta na faɗuwa. "Iye, lalle, wato kun dafa kun cinye, abin da aka koya min kenan ko?" Babansu ya faɗa yana haska tukunyar da torchlight ɗin hannun shi kafin ya ɗora hasken a fuskarta. "Ba da ke nake ba," ya daka mata tsawa sosai. Bata san abin da za ta ce masa ba, saboda shi ba shi da magana masu daɗi. Cikin ranta tana tunanin bai ba su kuɗin abinci kuma ya zo yana tambayar ta abinci. "Maza ki je ki haɗa min abincin da zan ci, kuma ki kwashe kayan uwarki da ke wannan ɗakin, za a yi fenti gobe," ya faɗa mata. Hajara duk jikinta ke ciwo saboda up and down da ta yi, ta fara kuka tana cewa, "Baba, dare ya yi fa." Bata ƙarasa ba ya ɗauke ta da mari, ƙasa ta faɗi ta saki ƙara sosai. "Har kin isa? Maza ki je ki dafa min abinci kafin ranki ya ɓaci." Wasu abin da ya faɗa mata kamar ya ajiye mata abincin. Ya riga ya san cewa dole ta siyo abinci tunda ta soya awara. Daman haka yake yi wa mom ɗinsu. In har ya san ta samu sisi, hankalin shi bai taɓa kwanciya har sai ya ga ta kashe su. Tana kuka ta miƙe ta shiga hura wuta, bata san ƙarfe nawa ba, ba ta san dare yayi. Haka ta dafa mishi taliya da mai da yaji ta kai mishi. Za ta je ta kwanta, ya ce ta kwashe kayan ɗakin kaf, wai za a yi fenti da a kawo amarya gobe. Haka ita kaɗai ta tsaya a wannan ɗakin sai da ta kwashe komai, kayan ba su da yawa, sannan ta samu ta kwanta. Alhaji bai kwanta ba sai da ya je wajen Mudassir ya tabbatar lafiyarsa ƙalau, inda ya faɗa masa zai je Yola gobe. Why not ka ƙara hutawa? Da sauri Mudassir ya girgiza mashi kai yana cewa, "Ina son in je wajen familin mahaifiyata ne, ina son na gansu," ya faɗa cikin sanyi. "Ok, to shikenan, na fahimce ka. Allah ya kai mu," Alhaji ya faɗa mishi. The following day tun da asuba Alhaji Mudassir ya shirya. The following day tun sallar asuba Mudassir ya shirya, Alhaji ya bashi 200K cash in case zai saya musu tsaraba. Mota ya shiga, bayan direba ya ja shi suka bar gidan. Ƙarfe 6 suka bar gidan, tsakanin Kano zuwa Yola 7 hours ne zuwa 8 hours. Amma gudu direba yake, wai Mudassir yana kwance a bayan mota. Ƙarfe 12:40 suka isa ƙauyen da Alhaji Mudassir ya yi sabis, har ya haɗu da Jamila ya aure ta. Miƙewa zaune Mudassir ya yi yana kallon wajen, yana kallon kuma yadda motar take wucewa a wurin a hankali. Direba ɗin ya san wurin saboda Alhaji na aiko shi duk Ramadan. Full parking direba ya yi a ƙofar gidan. The place is local sosai. Mudassir have never seen there. Ko saboda ya manta wurin ne? Ƙofar gidan da aka yi parking ta yi tsufa a gare shi. Daidai sanda yake fitowa wata ta fito daga cikin gidan, juyawa ta yi ga motar. Na ga Inna, wato mahaifiyar su Hajju. Inna tana so ta fita amma ta kasa tafiya saboda ta ga Mudassir. Bata san ko shi waye ba, amma kana ganin shi ka ga jinin su. Inna wato Habiba ita ce auta a ɗakin su Jamila. Kullum babu maganar da suke sai maganar haɗuwarsu da ɗan Jamila da ta bari. Sun ji haushi sosai da aka ɗauke shi daga ƙasar, ba su yi ban kwana da shi ba. Ammin su ta riga ta tsufa sosai, amma bata da wata magana, kullum sai ta ce ta kira ta ji inda ɗan Jamila yake ko ya dawo, amma a kawo mata shi ta gan shi. Inna Habiba tana matuƙar kama da mahaifiyarsa Jamila, sai dai ita baƙa ce, abin da ya bambanta su kenan, wanda hakan ya sa Mudassir yake kallon ta, sai dai skin color ɗinta da kuma yanayin hutu da mahaifiyarsa za ta nuna mata. Mudassir yana ganin ta ya san cewa tabbas wannan jinin mahaifiyarsa ne, ga matsayin kamar da suke yi. Kura mishi ido ta yi, shi ma yana kallon ta, shi kuma yana ƙoƙarin ƙarasawa jikin motar ya fito. Direba ne ya fito daga cikin motar tare da cewa, "Yallaɓai, nan ne gidan," ya faɗa mishi yana nuna mishi ƙofar inda Inna ke tsaye. Inna ta kasa magana saboda wanda yake gani zai shiga gidan nasu da ke zaune. Gidan ya kalla wanda ke ɗaure da dabbobi ɗaɗɗaure gefe guda, tana cewa, "Jama'a, ku fito ku zo ku ga wani, wallahi kamar marigayiya yayi Jamila," ta faɗa cikin yanayi na ƙarfi da har uwarsu da ke tsohuwa sai da ta ji ta fito da sandarta a hannu tana cewa, "Jamila kika ce? Na ji kamar kin kira Jamila," wannan tsohuwar matar ta faɗa cikin voice ɗin tsofaffi. Wata ta fito, wannan kuma sun fi kama da Jamila. Kallon tsohuwar ta ce, "Rabu da Habiba, kwanan nan kamar wata mahaukaciya ta koma saboda rashin yaranta." Da sauran inda ta ce, "Wallahi ku zo ku gani, yana nan ƙofar gida. Na ga ana nuna mishi gidan nan, wallahi ɗan gidan nan ne. Ai jinin mu ƙarfi gare shi." Bata ƙara samun rashin ya sallama yana ƙoƙarin shigowa cikin gidan, direba na biye da shi. Inda ya san haka gidan da yake, babu abin da zai hana ya shigo da ko da miliyan 1 ne in cash, amma da yake bai san ya yanayin rayuwar tasu yake ba. Yanayin gidan tsukakke ne, amma da yake jinin shi ne ko damuwa da wurin bai yi ba. Haka ya shigo tsohon gidan. Ganin inda kawai ya bashi confidence, yana sallama duk suka kalli ƙofar.
Mudassir yana kallon su. "Kun gan shi, kun ga wanda nake magana a kai," Inna ta faɗa kamar wata zararra, saboda yadda jikinta ke rawa, manyan idanuwanta waje. Mudassir yana son ya yi magana amma ya rasa abin da zai ce. Kawai yana kallon fuskokinsu. Dan Inna na cewa gashi wasu suka ƙara fitowa daga cikin ɗaki wurin su su bakwai da kuma mata biyar sai tsohuwar nan, da alama duk mazan suna gona. Dukkaninsu kallon shi kawai suke kamar sun ga madubi. Direba ya lura ba zai iya magana da su ba. Shi ne ya shigo ya sallama sannan ya fara cewa, "Alhaji ne ya ce an kawo muku shi, yaron shi ne wanda ke ƙasar Turai." Bai ƙara samu sai ya ce, "Sunana Mudassir, ɗan Jamila ne ni." Ya faɗa idanuwan shi na cikowa da ƙwalla yadda ya ga mutane da yawa suke yadda suke kama ga baki ɗayansu, sai dai shi kamar shi ta bambanta da nasu domin shi kansa suna tsananin kama. "Jamila," tsohuwar ta sake faɗa cikin yanayi na weak kamar za ta yi kuka, voice ɗinta yana rawa. Kai Mudassir ya ɗaga mata. Ai gidan kamar an yi sabon mutuwa, duk rungume shi suka yi. Inna kam tallaɓo face ɗin shi tana shafawa tana hawaye.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.